Yana nufin mushrikan zamanin annabi da mushrikan yanzu, me bambancin su? Bari ya fara da na jiya. Sai ce mushrikul ams, mushrikan jiya, ya arifuna ma'ana la ilaha illallah, sun san ma'anar la ilaha illallah, ko ba sani ba? Ba Laraba ba ne? Allah sun sani, sun san ma'anar la ilaha illallah. Amma me wa abau an yaquluha, sai suka yi yadda safarta, dan in suka fada ya warwarewa duk shirkarsu. Ba shine aka hana Abu Talib fada ba? Ai sun san ma'ananta ne yasa suka hana shi fada. Inda ma qala lahum rasulullah, a yayin da annabi ya ce musu qulu la ilaha illallah tuflihu, tara su yayi ya ce ku ce la ilaha illallah za ku samu rabo. Faqalu, sai suka ce aja'ala al-alihata ilahan wahida, yanzu kai ne zaka zo ka ce mu zauna mu sa Allah ɗaya abin bauta? Ai bai yiwa. Inna hadha la shay'un ujab, wannan abin mamaki ne a ce Allah ɗaya za mu bauta mawa. Amin wa Allah yawa, ya kamata allolin suna da yawa. Sun san ma'anan kenan la ilaha illallah, babu abin bauta sai Allah. Yana nufin kenan su rushe gumakansu. Kaga za su yadda? Sai suka ki yadda, dan sun san in sun karɓa to sunan gunkin su babu. To kun ga ya gaya mana mushrikan baya ko? To sai ce amma mushrikul yawm, mushrikan kuma yau su kuma matsalar su yaquluna la ilaha illa sabahun masa, suna faɗin la ilaha illallah safiya da maraice. Amma wa yahajjun, suna zuwa su yi hajji, wa ya'tamirun, kuma suna zuwa su yi umra, wa ya'tamirun, suna zuwa su yi umra, wa yuzakkun, suna zuwa su yi zakka, su ba da zakka. Amma lakinnahum yazbahuna liqabril wali, in ya da Najeriya sai ya je kabarin wali yana yanka masa saniya, ko yana yanka mashi jaki, ko yana yanka masa rago, takarruban, dan neman ga kusanci. Awun nabi, ko ya je kabarin wani annabi, aw gairu zalika min al ma'budat, ko wasu abu daga cikin wa abin bauta. Shi yasa za ga duk daga cikin musulmi ko wa'inda ba su damu da zuwa Saudiya ba su ne yan Shi'a. A me za su yi a Saudiya? Dan Shi'a me zai je a Saudiya? Yana da wani abin bauta bayan Ubangiji? Kai yanzu kaga dan Shi'a ya dikir gari ya tafi Saudiya, sai dai wanda shi'ancin shi bai kai shi'anci ba shi ke zuwa. Amma duk dan shi'an da ya riƙa ba zai je ba. Kai ka taba ganin Zakzaky ya je? Shi Zakzaky ba musulmi ba ne? Ina ce musulmi ne kamar yadda yake da'awa, amma ka tambaye Zakzaky ya taba zuwa haikin hajji? Ko me yasa baya zuwa? Ko yana nufin in ya je zai bauta mu Muhammad bin Salman ne? Ko yana nufin in ya je zai bauta wa limaman Makka ne su shude su shurem? Me Allah ya ce? Falya abudu rabba hazal bait, ku bauta wa ubangijin wannan ɗakin. Falya abudu rabba hazal bait. To shi Zakzaky ya yarda da hazal bait, rabba hazal bait? Bai zuwa, muƙarrabansa ba sa zuwa. Amma idan ya tafi Iran sai ka gan shi a kabarin waliyan Iran yana zuwa yana dawafi, ko bai nan ne ayi aikin hajji shi yake. Amma Qur'anin da Zakzaky yake karanta ba Qur'anin da muke karanta ba ne. Kuma Allah ya ce mai wa atimmul hajja wal umrata mai lillah, ku cika hajji da umra zuwa ga Allah. Wa adhim fin nas bil hajji ya'tuka rijala wa ala kulli damirin yatina min kulli fajjin amiq. Kai wa mutane shela su taho zuwa aikin hajji. Allah ne ya fara cikin Qur'ani, amma 'yan Shi'a ba sa zuwa. Me yasa? Saboda suna da badal, suna da wani abin da suke riƙe koma bayan wa hajjin. Haka suna zuwa ne su bauta wasu mutane, wa yanzuruna lahu, kuma suna yin alwashi wa wa'innan kaburbura. Da haka zaka je yanzu su tafi kabarin Humaini suna mata dawafi, suna neman tabarruki. Shi yanzu kiyayya Zakzaky ya kai kiyayya, bai zuwa Madina, kabarin manzo Allah ne yake ko ba nan yake ba? To kiyayyar su ta kai kiyayya ga annabi, ko ziyarar Madina ba sa yi dan ziyartar kabarin manzo Allah. Idan kiyayyanka da Wahabiyawa ne na garin Madina, Da garin Makka ita ce matsalarka, ta shafi annabi? In daga suke ke addini ya shafi annabi? Me yasa ba za su je kabarin manzo Allah ba? Saboda ba za a basu su yi shirkar da suke a kabarin Khomeini ba. Da haka tunda dai ba za a basu ba, gwamma ma su daina zuwa. Ha? Malam, kana da kuɗi da komai da arziki da wadata, ka kasa zuwa Makka ka ziyarci manzo Allah? Kai ka je ka ga masallacin manzo Allah ranka ya fari. Amma su sun ce ba za su je ba ne saboda Abubakar da Umar suna wajen. Yanzu kaga kiyayyen Abubakar da Umar ta shafi wa? Ta shafi manzo Allah. Shikenan. Amma an magana su ce nahanu ahababu Ahlul Bait, mu ne masoya Ahlul Bait. Ahlul baitin gasa can a Madina, ga manzo Allah can a Madina, ba shine iyayen Ahlul Bait baki dai ba? Akwai wani ahlul baitin da ya kai manzo Allah? Duk girmama ahlul baitin ka, in ba girmama manzo Allah ba waye kai? Duk wani Ahlul Bait yana bayan waye? Manzo Allah. Da aka wayannan mutanen gashi nan, fawaqahu bi zalika fi shirkil akbar, sai suka fada cikin shirka mafi girma dalilin haka. Haka idan ka dube su haka za ka ga su. Duk wanda ya riƙa daga shirka, da haka wani zai kama hanya ya tafi Kaulaha, ya tafi ya ziyarci Madinatul Kaulaha, ta fi mishi ya ziyarci Madinan garin manzo Allah. Me yasa ba sa son zuwa? Saboda in ka je da hayaniyarka ba za a baka ba. Kuma baka yi saka ce hakan da aka yi na hana ka baka ce ya ce ga annabi. Ba za a baka ba ne kai abin da ranka yake so, sai abin da annabi ya shar'anta. Ai annabi ba zai, Allah ba zai taba bari kabarin manzo Allah ya tozarta ba. Da haka annabi kafin ya rasu sai ya addu'a, Allahumma la taj'al qabri wasana yu'bad, kar ka bari kabari na ya zama gunki abin bauta. Dalilin haka ne sai Allah ya samar da manya-manyan malamai cikin karɓan addu'an annabi ne da Allah ya karɓa, ya haifar da manya-manyan malamai a garin Madina irin su Imam Malik, suka yaƙi wannan shirkar. Aka haifar da manya-manyan malamai irin su Imam Ahmad da Sirin bin Taymiyyah. In ba in bancin irin wa'annan malaman da Allah ya haifar wa annabi bayan rasuwarsa, a to billahi lazi addinin nan sai ka rasa shi gaba ɗaya. Sunan kawai zaka riƙa ji, sunan ma wata na bacewa zai. Wa'annan aikin da malaman da suka yi, Allah ya sa har yanzu kake ganin hasken addinin. In ba ka wayannan mutanen sun yi nufin su binne addinin ne, ya bayyana kawai za a ta bauta wasu kattan banza ne ba Allah ba. Ka je ka duba duk a cikin musulman masu wa suka yarda su kadaita Allah su kadai ba Ahlus sunna ba. Ahlus sunna ne kadai bai da wani wanda yake kira in ba Allah ba. Amma duk wanda ka san shi in dai ba a da'irar sunna yake ba, akwai wani abin da ya riƙe koma bayan Allah da manzo Allah. Kowaye, ban cire ba kowa hula ba, sunna ne kadai zaka ji bai da wanda yake rikewa. Ba wata mazhaba da ya riƙe, kowace mazhaba mazhaba ce in ta dace da gaskiya. Ba wani malami da ya riƙe ƙwaya ɗaya da yake ganin in an saba masa an saba wa annabi. Ibn Taymiyyah da kake ji ake ji jigon sunna ne, Asadus Sunna ne shi. Akwai inda ake wance kali da magana Ibn Taymiyyah a kama ta annabi in ta saba wa ta annabi, sai a roƙa mashi gafara. Haka Imam Malik, duk wannan Ahlus sunna kada yake wannan. Amma banda su, ka gaya mun wani mutum ƙwaya ɗaya cikin wata tafiya da zai ce maka yau ya gane maganar malamin shi kuskure ne, ya yi wance kali da ita. Babu, ko ɗaya babu, ko ɗaya babu. In kuma akwai shi a kawo shi mu gan shi. Ba ko ɗaya. Ahlus sunna ne kada suke da wannan aqida. Dan ne sai ka gane mizanin ina zaka yi addini. Zaka yi addini da ra'ayin wani? Ba za ka yi addini da ra'ayin wani ba. Da ra'ayin wa ake addini? Da ra'ayi da fahimta irin ta manzo Allah. Allah ka shirye da mu, Allah ka mana sabati. Anan za mu tsaya lokacin mun cirewa ko abin da muka faɗa daidai Allah ya mana, Allah ya ba mu lada baki ɗaya. Abin da muka kuskure Allah ya kama da ku baki ɗaya. Mahajjata da suka je aikin hajji Allah ya dawo da su lafiya. Akwai ɗaya daga cikin Jagororin wannan masallaci, Alhaji Ibrahim Huzaifa, ciyaman na wannan masallaci, ya samu daman tafiya aikin hajji. Na ji satin da ya gabata ne. Muna masa addu'a Allah ta'ala ya kai shi lafiya ya dada shi lafiya. Kuma muna masa addu'a Allah ya sa a yi hajji mabrur. Allah ya sa hajjinsa ya zama karbabbe. Da dama mutane dai wanda muka sani da wanda bamu sani ba, wanda za su tafi, Allah ta'ala muke roƙo ya kai su lafiya da su lafiya. Mu da bamu samu daman tafiya ba, Allah ya kaddara mana nan gaba. Ko da ke an ce jirgi bai gama tashi ba ko? To Allah ya kaddara mana kawai, ko ba haka ba? Allah ya kaddara mana. Kaga watakila akwai rabo. Kaga za a zo gudu gudu a ce ka kawo passport ɗinka. Shikenan. Mai sauƙi ne a wajen Allah. To Allah ya ci da mu. Eh, Allah ya ci da mu, amma ni ne gaba, ku kuwa biyo baya insha Allah. Haka anan za mu tsaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.